Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce ina nan inda Allah ya tsaye da ni, ya ce kai ku tuna laqad labistu fikum umara, shekaru na'am.
فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون.
Yace na zauna da ku shekaru masu tsawo, shekara 40, wallahi ban taɓa ce muku ƙala ba, ban taɓa ce muku kula ba, don ni ban ma san lokacin ni annabi nake ko ba annabi nake ba, ban taɓa ce muku kaza ibada ta ba. To bari in tambaye ku, wai watan maulidi ya tsaya, kun taru kuna ta waƙoƙi, kuna ta karance-karance, kuna ta abubuwa da yawa. Shin ran da an ka aihi annabi akwai musulunci lokacin nan? Babu. To inda an yi abu zamanin da ba na musulunci, lokacin ana shan giya. In ka ce wai tun sanda an ka aihi annabi, ai shi kenan ku to mai mona ran da an ka aihi annabi, tulu nawa na giya an ka sharan nan? Ɗan renin wayo, ka sha tulu giya to. Gumaka akwai cikin Kaba lokacin sun kai 313. Wata ruwa an kace sun kai gunki 363. Annabi ya ce ni lokacin ban san annabi nake ba, shekara 40 ina tare da ku, ban taɓa ce ma kowan ku kule, in giya ka sha ban sani ba ma ko laihita, in bautan gunki kai ban ce kai haram ba, don ni ban lokacin Qur'ani bai nan, su azhar su la'asar duk babu. Akwai addini babu Qur'ani? Babu. Akwai addini ba a ce ma mutum annabi na ba, ba a aiko shi ba, yana zama addini. To lokacin aihuwa ta ba aiko shi ba, amma da ya shekara 40 ya ƙara 23 ya bayan ya zan annabi, to shekaru ne 23 shekarun addini na. Shekaru nan da ya 23 bayan ya yi 40 na farko, wanda ciki 40 na farko aihuwa take, to 23 na ƙarshe su an na ibada. Cikin 23 ɗin ga akwai mutuwa ciki, ciki ya mutu ko kenan wanga wata ya mutu. Kenan in ibada za a yi shekarun ga 23 suna a ibada, don haka in sun gewayo watan cikinsu ya gewayo ciki ya mutu, to ranar mutuwa ta ibada ta. Domin annabi na duk wanda an kai mai kabari, duk maganganun da ya yi, duk abin da ya faru ya zama ibada. Don haka in wanga wata ya gewayo, to za a in ma ita ta za a yi, ko in wani abu za a yi na maulidi, to zama makoki za a yi. Ko wani shehe zauna ƙofa gida a taro a ɗora tana ta shehe sannun mu da rasuwa annabi kajiya, sannu ku da lada, ku da lada, ku da lada. Amma sai ranar aihuwa, don aihuwa akwai masa ko aihuwa akwai gurin kaza, aihuwa akwai minti ko akwai ɗan buke-buke maza da mata, ana waƙa, ana sa turare, ana tara muku kuɗi, ana shan holiya. Ita kun ka sani ko? To wanga mutuwa ta ai ita abbakin ciki ba zuwa ne duniya ba, don da ya zo duniya ba mu ma san wane ne ba, shi ma bai san wane ne ba, iyaye ne ba su san annabi na ba. Amma da yabbar duniya lokacin an san muhimmanci ne, an san annabi na yabbar duniya, sahabbai kuka sun ka ɗora yi wa dan Rabi'u Awwal. Kenan in Rabi'u Awwal ya tsaya, in kun ka tai wurin maulidi, kamata yayi wa da su Sayyidina Umar sun ka rikice sun kai ta kuka. To in haka nan za ku yi, in Rabi'u Awwal ta gewayo sai ku kama ku yi ta kuka, ku gani in ɗiyanku ba su koma gefe sun kai ta kwasar dariya ba. Ku yi ta kuka kuma ku yi ta hawaye. To wannan shi an magana tunawa da annabi ya mutu wangara wata, kuna tuna mutuwa ta zama matsala har sai bai sun yi kuka sa kuka koyi da su. To amma kuna cewa da lura aihuwa ta don ita aka kada tuwatuwa. Wallahi muna gan muku da Allah, ko sutura za ka yi bincika shin kaka annabi mi a ka'ida da yasa.
Na'am.
Aure za ka yi, tambayi malamai, annabi da ya aure kaka yayi, aihuwa an kai ma kaka annabi yayi, in yana sallah kaka he kai, in yana azumi kaka he kai, ko mina na kaka yayi, da ya taimaka kaka yayi. Shikenan in kai haka nan to shi na a A girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da a komai. Shi yasa Alqur'ani ya faɗa, Annabi da kai ne ya tabbatar, yace laqad labistu fikum umara min qablihi na.
Afala ta'qilun.
Afala taqiluna, Allah ce ba ku hankalta. Wani abu da ya faru, Allah rama aya ta ƙarshe, suratu Isra'i. Wani abu da ya faru, Qurayshawa an ka taho, Muhammadu, mu abin da muka so ka dan taba ibada mu, mu dan taba taka, ga dan wani abu na al'ada, ka taho mu yi tare da kai, shikenan duk gaba ɗaya za mu amince mu dawo mu bi ka. Wata ruwaya an ka ce wahayin nan na da ya yanke mai, ya daɗe bai ga sako ba, sun ka ɗora dariya ta yi, suna ta ai Muhammadu Allah ya ban kwana da shi, yaushe rabon ku kaji kuma an ce mala'iki ya to ya kawo mai sako? Har ya ɗora tunani ya ce to ko an ga ban cancanta ba an ka canza ni ko kaza. Wasu ka ce shi a dalilin asbabun nuzul na wannan aya. Ko dai kaka take, karanta mana suratul Isra'i. Wa in kadu.
Wa in kadu la yaftinunaka an alladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghayra.
Allah ya ce kaɗan ya isa, Allah ya ce kaɗan ya rage so sa ka cikin hitina.
Na'am.
Liyaftinunaka, su fitine ka, an alladhi auhayna ilayka, akan saƙon da muka aiko gare ka, kaɗan ya rage su sa ka cikin rigima, kaɗan ya rage su sa ka fitina. Abinda a fitina anan, ka te ka yadda da wani abin da ba mu ce ba, don kai tunaninka kamar abin ɗan kaɗan na in an ka yi shi yana yiwa duk su musulunta. Daga baya Annabi ya ce kai ni wa in ba Allah ya aiko ba ni kai banyan abu ko kaka yake. Allah ya ce wallahi ka kuru inda haka ta faru.
Wa idan latakhazuka khalila.
Wai mana wasu sai kai musu haka nan sannan ka zama masoyinsu. Wa idan
Walaula an sabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim
shay'an qalila. Allah ya ce wallahi ka kuru.
Na'am.
Wala wala an sabbatna ka, in ba don mun tabbatar da kai akan duga-dugai ba ka yin abin da Allah bai ce kai ba, wallahi kan gi tsirit.
Tarkanu ilaihi.
Laqad kitta, kaɗan ya rage, tarkanu ilaihim, ka karkata ga biyan buƙatar su, shay'an qalila, wani abu ɗan kaɗan wanda bai wuce atom, the smallest article that you cannot see it with your naked eye unless by the using of the microscope. Allah kaɗan ya rage. Allah ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, an yi kusan in tsirka yadda, inda ka yadda ku.
Idan la'azaqnaka dhi'fa al-hayati wa dhi'fa al-mamat.
Allah ya ce wallahi da mun ninka, da mun inda ka yadda ko la'azna ka, da mun ɗanɗana maka di'ifal hayat, ninki biyu na rayuwa azaba, wa di'ifal mamat, da ninki biyu na rayuwar azaba ta mutuwa. Summa
la tajidu laka alaina nasira.
Ya Allah, ka gafarta ma Hakimi Umar Suleiman.
Amin.
Ya Allah, ka ji kanshi, ka lulluɓe kabari ne da rahama. Ya Allah, mutanen da suke ɗaukar lalurorin tafiye-tafiyenmu da motocinsu, musamman ɗanmu Abdulaziz Sa'idu Yalwa, da shi Sa'idun kansa, da manya-manyan mutanenmu da annan 'yan uwa da suke ta wahala tare da mu ko'ina, wasu tajirai, wasu 'yan siyasa, wasu ma'aikata, kowa na ba da gudunmuwa ta don addinin Allah ya ci gaba. Ya Allah, ka ɗaukaka su. Ya Allah, ka yadda da su. Allah, ka yi mabiɗar su albarka. Ya Allah, muna kai kuka gare ka, Allah ka kawo mu Najeriya kwanciyar hankali. Allah, ka sani ba mu amince da zaluncin shugabannin Najeriya ba, sun fi ƙarfinmu ne. Allah, saboda lalabin ka kai gare su, Allah karka tarwatsa mu na ƙasa. Allah, in dai abin da wawaye sun kai ne cikin mu, Allah ka yi hankuri da waɗanda ba wawaye ba.